ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 88 a karatun littafin Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwam Sunna al-Imam Isma'il bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A yau za mu ci gaba da karatu a mujallar na farko, shafin 106, insha Allah. Za mu shiga sabon babi, amma malamin bai bayyana taken babin ba, sai dai za ka iya fahimta ta hadisan da ya kawo a cikinsa. Wannan babin yana magana ne akan maƙiyan hadisan manzon Allah. Ya yi babi musamman saboda bayani akan maƙiyan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa ba mu ba ne. Ɗaya littafin shine shafin 144. Ya fara kawo hadisi na 84. أخبرنا أحمد بن علي بن الحسين القريسيسي يشي أخبرنا هبة الله بن الحسن اللالكائي. هبة الله بن الحسن اللالكائي yana cikin sanannun malamai da suka yi rubuce-rubuce na aƙida. Al-Imam Lalaka'i ya fi shahara da wannan inkiya, amma sunansa Hibatullah bin Hassan. Shekararsa 1025 rabuwansa da duniya. أخبرنا أحمد بن محمد بن أحمد الفقيه، أخبرنا عمر بن أحمد، حدثنا محمد بن هارون بن حميد، حدثنا أبو همام، حدثنا بقية بن الوليد الحميري. بقية بن الوليد الحميري yana cikin waɗanda suka yi zamani da tabi'ai, Allah ya musu rahama. Baqiya yake ba da labari game da wani daga cikin malaman farko wanda ake kiransa al-Imam al-Auza'i, al-Imam Abdurrahman bin Amr al-Auza'i, ana kiransa al-Imam al-Auza'i. Za ka riƙa jinsa a cikin hadisai da bayanai na masana na farko. Al-Imam al-Auza'i an haife shi sahabban manzon Allah suna da rai. Su kaga kenan babban malami ne. A lokacin da aka haife shi, mauliduhu fi hayati sahaba, ya ruwaito hadisai daga manyan sahabbai, manyan tabi'ai kamar Ata'u bin Abi Rabah, kamar jikan Annabi Abu Ja'far al-Baqir, kamar su Amr bin Shu'aib da al-Imam Makhul. To gaskiya al-Imam al-Auza'i malami ne wanda in ya Magana dole a saurara, wanda ya zamani da manyan tabi'ai. To shi al-Imam al-Auza'i ne yake gaya ma Baqiya, ya ce masa: ya Aba Muhammad, wanda wannan shine ya taho asali a littafin malamin da ya karantar da wannan hadisin, shine Hibatullah bin Hassan al-Lalaka'i. Yana da littafinsa Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a. In ka dubi littafin nasa zaka ga wannan hadisin shine hadisi na 732. A nashi riwaya ya ce ya Aba Muhammad, amma a wannan riwayar ya ce ya Aba Yuhmada, ma taqulu fi qaumin yubghiduna haditha nabiyihim? Al-Imam al-Auza'i yake tambayan wannan almajirin nasa, ya ce masa: me za ka ce game da mutanen da suka tsani hadisan manzon Allah? Musulmai ne amma sun kyamaci hadisin manzon Allah. Shi al-Imam al-Auza'i yake tambayan almajirinsa, yana so ya ji me fahimtarsa: me za ka ce game da su? Kala, sai na ce qultu, sai na ce qaumu su'in, mutanen banza ne. Amsar da ya ba malamin kenan. Shine sai shi kuma malamin al-Imam al-Auza'i ya ce laysa min sahibi bid'atin, bari in gaya maka, babu mutumin da zai yi wata bid'a tuhaddisuhu an rasulillah, har ka ba shi labarin hadisi daga manzon Allah, bi khilafi bid'ati, hadisin da ya saba ma bid'arsa ɗin nan, illa abghadal hadis, face ya tsani wannan hadisi. Wato duk mutumin da zai kirkiro wata bid'a, sai ka karanta hadisi daga annabi cewa wannan bid'ar ba ta da kyau, to zaka ga wannan mutum yana kyamar bid'an saboda yana kyamar hadisin saboda yana son bid'arsa. Wato wannan ke gwada cewa kyamar sunnar Manzon Allah ta daɗe a doron ƙasa, ba yau aka fara ba. Allah ka tsare mu. Sai hadisi na gaba. Qala wa akhbarana Umar bin Ahmad, kuma ya ce ya ba mu labari har yanzu. Wannan ma hadisin da na Hibatullah bin Hassan al-Lalaka'i, mai littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna. Duk dai hadisin sa ne. In ka dubi littafin nashi zaka ga ya jera su shi ma, amma shi wanda ya rubuta littafin nan yana ƙasa da shi, saboda haka yasa isnadin hadisin zaka ga yana ruwaitowa daga malami. Shi kuma al-Imam al-Lalaka'i littafin sa ne nashi na kansa, Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, hadisi na 733. حدثنا أحمد بن محمد بن إسماعيل حدثنا الفضل بن زياد قال. Sai kawo mana wata magana kuma ta wani babban malami. Kaga mun ji maganar wani malami wanda ke gaba sosai, inda an haife shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da rai, yana cikin ƙananan tabi'ai. To sai malamin da yake ƙasa da shi shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga waɗannan ba malaman yau ba ne. Al-Fadl bin Ziyad ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullahi. Waye baban Abdullah? Alkunya ce ta Ahmad bin Hanbal, alkunyar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. In kana ji ana mazhabar Hanbaliya, wato ana maganar manyan malamai aka kai waɗannan, to sai a yi shiru, su ne ƙarshe. Saboda haka in mutum yana da hankali aka ba shi bayani game da waɗannan da suka shahara da ilimi tun farkon duniya, to dole ne ya saurari abin da suke faɗi. Allah ya samu gani. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in ji Al-Fadl bin Ziyad, ya ce na ji al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa man radda hadisa rasulillah, duk wanda ya yi watsi da hadisin manzon Allah. Idan aka ce radda, an gaya masa sai ya jefar, a gaya mar hadisi sai ya watsi da shi. Fa huwa ala shafa halakati, wannan mutum yana gabar halaka. Duk mutumin da zai jifa da hadisin manzon Allah, to yana gabar halaka, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ka tsare. Da wannan zaka ga maganar al-Imam Ahmad ɗin nan, kamar yadda muka ce, tana asalin littafin mutumin da ya rubuto hadisin, ya ruwaito hadisin, shine al-Imam Lalaka'i, Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, zaka ga hadisi na 733. Akwai kuma littafi Al-Faqih wal Mutafaqqih, littafin al-Imam Ahmad bin Ali al-Baghdadi, Al-Faqih wal Mutafaqqih na Khatib al-Baghdadi. Shi Khatib al-Baghdadi shekararsa 980 rabuwansa da duniya wanda ya rubuta wannan littafi, kuma yana nan littafi Al-Faqih wal Mutafaqqih. In ka duba littafin, hadisin 289, shi kuma hadisin ya ce Al-Fadl bin Ziyad, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullahi, wa huwa Ahmad bin Hanbali, yaqul. Duk da hadisin guda ne. Hadisin ya zo a littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, yana Al-Faqih wal Mutafaqqih na Khatib al-Baghdadi, sannan yana littafin Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim. Wallahi wannan littafin yana da kyau mutum ya mallake shi. Waɗannan littafai ba littafai ne na yanzu ba, malamai da suka fara rubutu a tarihin musulunci su suka yi shi. In ana maganar akwai wani wanda ya taɓa rubuta littafi a matsayin musulmi, to waɗannan su ne farko. Su suka fara rubuta littafai, kuma littafan da suka fara rubutawa aqida, aqida sai hadisan manzon Allah. To duk waɗannan littafan in ka duba za ka gani, har ma littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, yana mujallal na 11 shafin 297, yana tarjama ta al-Imam Ahmad, ya kawo wannan magana. Sannan akwai littafin Al-Ibanatul Kubra. Al-Ibanatul Kubra shi ma littafin aqida ne na zamanin farko, littafin Ubaidullah bin Muhammad ibn Battah. Ibn Battah shekararsa 1056 rabuwansa da duniya, shekara 1056 rabuwansa da duniya ya rubuta Al-Ibanatul Kubra, shafi na 97, shi ma ya kawo hadisin nan. A nashi littafin haddasana Abul Abbas Al-Fadl bin Ziyad qala, a littafin Ibn Battah, hadisin yana da ɗan tsawo. Shi Al-Fadl bin Ziyad, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullah shine Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, yaqul, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, bayan ya faɗi wancan magana, al-Imam Ahmad ya ce duk wanda ya yi jifa da hadisin manzon Allah to yana gaɓar halaka. To sai ci gaba da cewa nazartu fil mushafi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce na dubi alqur'ani, fa wajadtu fihi ta'ata rasulillah, na samu gurare da Allah yake cewa a yi wa annabi biyayya, sai da na samu fi salasatin wa salasina mawdi'an. Na dubi alqur'ani, ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, daga farko zuwa ƙarshe, wuraren da Allah ya ce a yi wa annabi biyayya sun kai 33. Sannan sai al-Imam Ahmad yana ta gaya musu su almajiran, sai ya dinga maimaita wannan aya ta 63, Suratul Nur: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waja'ala yukarriruha, ya dinga maimaitawa a majalisin. Ana zaune, al-Imam Ahmad ya ta maimaita wannan aya da ta zo a Suratul Nur: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Allah ya ce waɗanda suke saba umarnin annabi su yi hattara, an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. To kaga kenan ya kafa hujja da magana da ya da farko cewa duk wanda zai jifa da hadisin manzon Allah yana gabar halaka, ga abin da Allah ya faɗa da kansa. Duk wanda zai saba umarnin annabi yayi hattara, manzon Allah ya ce fitina za ta same shi. In aka ce fitina za ta same shi a ina? A nan duniya. Ka'ida ne, duk wanda yake saba umarnin annabi to ba zai ga mai kyau ba. Wannan alkawarin Allah ne. Idan ko ya tsallake na nan, sai Allah ya ce au yusibahum azabun alim. In ya tsallake fitinar duniya, to akwai kuma azabar lahira. Wato ka'ida ce ta tsira ga ɗan adam, babu wanda zai tsira a duniya ko a lahira sai ya bi manzon Allah. Wannan ka'ida ce wanda Allah da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani. In ji almajirinsa Alfadl bin Ziyad, ya ce al-Imam Ahmad ya ta maimaita ayan nan. Kuma in ka dubi labari, hatta al-Imam Malik shi ma ya yi irin wannan.
Cewa duk mutumin da zai saba umarnin annabi to ya jira bala'i yana tunkararsa. Allah shi kare mu. To sannan al-Imam Ahmad sai yana karanta kuma aya ta 65 ta suratul Nisa'i: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Sai da Allah ya rantse, Allah ya ce na rantse da mahaliccinka ya kai Muhammad, ba za su samu imani ba sai sun hukunta ka cikin al'amuran da ya shafi rayuwarsu. Saboda haka ka zan mai tambaya a rayuwarka, don malamai sun ce fi kulli jalilin, komai girman abu kuma komi ƙanƙantarsa dole sai ka bi manzon Allah. Saboda haka duk abin da ya zo gabanka yi tambaya mai annabi ya ce, in ji Allah. Domin ne hatta yuhakkimu ka fi ma shajara bainahum. Wannan shine bayanin Ibn Qayyim Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in. Yace komi kankantan al'amarinka sai ka yi tambaya game da bayanin manzon Allah, mai annabi ya ce akan kaza, to sannan kai ka'ida ce a rayuwarka. Saboda in ma ka saba, ka saba ala basirati. Al-imam Ahmad ya ta maimaita ita ma wannan aya. Kaga wannan aya tana nuna cewa imanin ba zai samu ba sai an bi manzon Allah. Shine sai ya ce wa qala sami'tu Aba Abdullah yaqul, na ji yana cewa man radda hadisan nabi fa huwa ala shafa halaka. Duk wanda yayi watsi da hadisin annabi to yana gabar halaka. To bayan ya faɗi haka, Ibn Battah a littafinsa al-Ibanatul Kubra sai ya ce fallaha Allah ikhwani, ina haɗa ku da Allah ya ku yan uwana. Ka duba tausayi da malaman farko suke. Ina gama ku da Allah ya ku yan uwana. Ya ce ihdaru mujalasata man qad asabathu fitna fa zaga qalbu. Duk mutumin da fitinan nan da Allah ya faɗa ta iya samun shi, duk mutumin da yake jifa da hadisin manzon Allah, kar ku yadda ku zauna da shi, in ji wannan malami. Sai da ya ce fallaha Allah, ina haɗa ku da Allah, duk mutumin da musiban nan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani za ta samu wanda ya ƙi manzon Allah, mutumin da za a karanta mai hadisi ce ba ruwansa da shi, to kar ka yadda ka zauna da shi. Ya ce wa gashiyar basiratu, basirarsa ta riga ta rufe, wastahkamat lil batil nusratuhu. An waye gari musulmi ne amma yana kyamar maganar manzon Allah, ƙoƙarinsa shine ya taimaka ma ƙarya da fasadi. Fa huwa yahbitu fi ashwa, sannan kuma tafiyar da yake babu ma hujja, a cikin dimuwa ne. Wa ya'shu fi zulma, yana ya'shu fi zulma, wato ya kasance rayuwarsa yana cikin dimuwa, yana cikin duhu. An yusiba kuma asabakum. Abinda yasa na ce duk mutumin da ya tabbata baya son hadisin manzon Allah kar ku zauna da shi, domin abinda Allah ya faɗa zai same shi kuma sai ya same ku. Saboda duk mutumin da zai zauna da mutumin banza, to halin mutumin banzan nan sai ya same shi. Wannan magana ta Ibnu Battah ce, tana cikin Al-Ibanatul Kubra, hadisi na 97. Fafza'u ila maulakum al-karim. Saboda haka ku runtuma, ku garzaya, ku koma ga Allah mahalicinku, ku yi riko da abin da ya faɗa muku fi ma amarakum bihi min da'awatihi, duk abin da annabi ya kira ku karɓa, wa habbakum alaihi min mas'alati. Duk da haka ku riƙa yin addu'an da Allah da kansa ya koya muku a cikin Alƙur'ani. Wato musulmi ya kamata ya riƙe wasu ayoyi, wasu addu'o'i waɗanda Allah da kansa ya karantar da mu, domin idan Allah ya koyar da addu'a da kansa, to ba za ka samu addu'a mai albarka kamar ta ba. Saboda haka yasa malamai suke la'akari da addu'o'in Alƙur'ani duk da tsanani da aka yi. Ba a son ka yi tilawar Alƙur'ani a sujuda, amma idan ayar ta addu'a ce, malamai sun ce daidai ne, saboda riko da addu'ar da Allah ya karanta. Allah da kansa ya koya mana saboda haɗarin shubuha a rayuwa. In ka dubi suratu Ali Imran a farkonta, Allah ya tabbatar mana akwai shubuhohi za mu tunkare su. Da Allah Maɗaukaki ya kawo magana wanda ya zo cikin aya ta 7. Bayan Allah ya faɗi cewa akwai shubuha da musulmi za su tinkara, Sai ce to ga addu'a da za ku ringa yi ku musulmi: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, kar ka karkatar da zukatanmu a bayan ka shirye da mu. Wa hab lana min ladunka rahma. Allah, kai mana kyautar rahama. Innaka antal wahhab. Allah, kai ke ba da kyauta ko da mutum bai cancanta ba. Wannan addu'a ce ta Allah, mu ringa yinta. Ibnu Battah a cikin littafin sa yake mana nasiha, ya ce to idan rikita rikita na addini ya shigo, in ka riƙe ayan nan, Allah zai fidda kai. Kuma waɗannan ba su kaɗai ba ne, kamar yadda muka ce, inda za ka samu waɗannan littafai, to duk wani ruɗu da musulmai suka shiga, kai kanka yana fili. Saboda haka yasa in kana ƙoƙarin ka san musulunci, to kar ka datso shi a ƙarshe, datso shi daga farko, ka ɗauko shi daga tushe. Idan Allah ya baka littafan nan kai nazarinsu, to babu rigimar aƙida da za ta girgiza ka da ikon Allah, musamman idan ka haɗa da addu'o'i waɗanda malaman nan suke karanta da mu. Allah ya tabbatar da mu. Kaga akwai Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna al-Imam Lalaka'i, wanda shine hadisin sa ne muke karatu yanzu. Sannan akwai Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abi Qasim, littafin Ibn al-Wazir al-Yamani. Sannan akwai Al-Ibanatul Kubra na Ubaidullah bin Muhammad ibn Battah. To sannan kuma akwai Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, shi kuma shekararsa 1113 rabuwarsa da duniya. Yana cikin malaman farko waɗanda suka yi rubutu. Shi ma a nasa littafin ya yi magana haka. In ka dubi littafinsa Sharhu Sunna, shafin 179, yana cewa: wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athari, idan ka ji wani mutum yana sukan hadisan manzon Allah, wala yaqbaluha, baya karɓa, wa yunkiru shay'an min akhbari rasulillah, idan an gaya masa ga labarin manzon Allah sai ce ƙarya ne, sai ya watsi da shi. Sai ce fattahimhu fi dhinnatu tuhma ala al-islam, ya ce kana da damar ka masa mummunan zato akan aqida, don duk wanda ya taba annabi ba mutumin kirki ba ne. Fa innahu rajulun radi'un fasidun al-madhhab wal qawl. Yace duk mutumin da za a gaya mai hadisi ya jefar da shi, ya ce to wannan mutumin kai tuhumar aqidarsa, sannan ba mutumin kirki ba ne, aqidar banza ne da shi. To kaga kenan duk malaman farko waɗanda suka rubuta littafan aqida kaf sun yi mana gargaɗi game da watsi da hadisin manzon Allah. Kuma akwai haɗari, babu shakka. Me haɗarinsa? Shi yasa suke ta gargaɗi a kai. Da farko, duk mutumin da ya ce babu ruwansa da hadisin manzon Allah, wannan mutumi kafiri. Kaga inda haɗarinsa yake. Shi yasa maganar al-Imam Ahmad da muka karanta a can, fa huwa ala shafa halaka. Don mutumin da zai jefar da hadisin manzon Allah, al-Imam Ahmad ya ce ya iso gabar halaka. Gabar halaka bai ce ya halaka ba, saboda yana da rai, ba mamaki ya tuba, amma in ya kai ga mutuwa to ya fada kenan. Don mutumin da yake da rai, abin da ya aikata ko da ridda ne, wanda ita ce fahimta mafi inganci, aikinsa bai rushewa sai ya mutu bai tuba ba. Da zaran ya mutu bai tuba ba, aikin ya lalace. Saboda haka yasa malamai suke aje shi a gabar halaka, ba su ce ya fada ba, amma kafirci ne. Waɗanda suka ce ridda ce, da farko akwai al-Imam Ishaq bin Rahawai. Al-Imam Ishaq bin Rahawai min atba'i tabi'in, yana cikin tabi'ut tabi'ina. Ishaq bin Rahawai, mun ba da misali da maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal. To Ishaq bin Rahawai malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Kaga maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal ne muka karanta, wanda ya yi watsi da hadisin manzon Allah yana gabar halaka. To shi kuma malaminsa malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma ba shi kadai ba, domin idan aka ce ma Ishaq bin Rahawai, duk fitattun malaman hadisan nan almajiransa ne. Kaga al-Imam Ahmad bin Hanbal, kaga al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, duk sun yi karatu wajen shi.
Ya ce man balagahu an rasulillahi khabrun, wanda labari ya iso gare shi daga manzon Allah, yuqirru bi sihhatihi, ya tabbatar da wannan labari ya inganta. Thumma raddahu, sai ya jifa da hadisin. Kai ne aka karanta ma hadisin manzon Allah, ka tabbatar wannan abu gaskiya ne, sai ya jefar bigairi taqiya, ba kuma wata musiba ce ta same shi wanda aka tilasta shi ya kafarce mu hadisi ba, babu taqiya, babu larura. Yace fa huwa kafirun, wannan mutumi kafiri ne. Malamin al-Imam al-Bukhari, malamin al-Imam Muslim, malamin al-Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga dai waɗannan malamai su suka karantar da mu hadisin ma da yake koya mana alwala da sallah. In ba dan su ba musulunci ma ba mu san shi ba. To malamin su ya ce duk mutumin da hadisin manzon Allah zai iso gare shi, hadisin nan ingantacce, domin idan hadisi bai inganta ba wannan kowa yana karyata shi, amma hadisin da ya inganta babu larura, mutum ya ƙaryata, ya ce wannan mutumin kafiri ne, ba musulmi ba ne. Wanda saboda haka yasa al-Imam Ibn Hazmi ya kawo maganar a littafin sa al-Ihkam fi usul al-ahkam. Littafi ne wanda Ibn Hazmi ya rubuta, yana cikin littafan da suke da kima ƙwarai ta sashin aqida, yana mujallar na biyu shafi na 80. Shi kansa Ibn Hazmi ba malamin yau ba ne. Shi kansa Ibn Hazmi shekararsa 986 rabuwansa da duniya. Ya ce walau anna imra'an qala, da dai mutum zai ce la na akhudhu illa ma wajadna fil qur'ani, mu ba za mu ɗauki komi ba in dai da sunan Islam ne sai wanda ya zo cikin alƙur'ani. Sai malamin ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati, wannan mutumin kafiri ne, kuma babu malamin da ya yi tantama a kai a tsawon tarihin musulunci, babu wani malami. So kaga kenan kar ma ka ɗauka idan Allah ba za a samu wanda ce ba laifi, a babu shi. Wanda zai ce ƙur'ani ɗai zai riƙe banda sunnar Manzon Allah, idan mutum ya faɗi wannan lakana kafiran bi ijma'il umma, ba musulmi ba ne. To ba shi kaɗai ba, akwai Abdullahi bin Zaidin Abu Qilaba aljarmi, shi kuma tabi'i ne. Idan aka ce tabi'i, wanda ya zauna da sahabban manzon Allah, za ka ga tarihinsa a littafin Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 4 shafin 468. Ya ce idan haddastar rajula bi sunnati, idan ka gaya wa mutum sunnar Manzon Allah, faƙala sai ya ce da'ana min haza, da Allah bar wannan. Ya faɗi haka, ka gaya wa mutum sunna sai ce da Allah bar wannan, hati kitaballahi, kai dai zo mana da littafin Allah. Sai ce fa'alam, ka sani, annahu dallun, wannan batacce ne. Sannan ga al-Imam Shatibi, al-Imam Shatibi mai littafin al-Muwafaqat da littafin al-I'tisam, shekararsa 652 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama. A mujallar na 4 shafi na 314 yana cewa innal iktisar alal kitabi, da zaran kaji mutum ya ce shi zai tsaya ga alqur'ani kadai, ra'ayu qaumin la khalaqa lahum, to ya ɗauki ra'ayin wasu mutanen da ba su da rabo a ranar tashin kiyama. Allah ka saba mu ba ne. Kharijina ani sunna, kuma sun rabu da sunnar Manzon Allah. Fa'addahum zalika ila al-inkhila'i anil jama'a. Saboda haka yin ana maganar al'ummar musulmai ba a saka su, saboda sun fita daga da'irarta, domin da'irarta al'ummar musulmai tana da ka'ida yadda ake gane ta. Wa ta'wilul Qur'an ala ghayri ma anzalallah. Sannan sun koma wato tawilin Qur'ani saɓani yadda shi Allah ya saukar da shi. Shine sai ya ba da misali da Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa game da Sayyiduna Umar, irin baiwar da Allah ya mishi, wato kyautar da Allah ya masa Sayyiduna Umar tana da yawan gaske, wanda ta kai ga manzon Allah ya ce inda akwai annabin da za a aiko Umar ne. Kaga dai girman Sayyiduna Abubakar, amma baiwar da Allah ya ma Umar, saboda shi Allah yakan yi kyautansa ga na ƙasa Abinda bai ba na sama ba. Wannan hikima ce ta Allah. Ba wai kuma don Umar din ya bi Sayyidina Abubakar ba, a'a. Sayyidina Abubakar in ka tara qualities ɗinsa yana gaba da Sayyidina Umar, ba haɗi. Shi da kansa Umar ya faɗa. Amma shi ma Umar akwai nashi kyautar da Allah ya masa wanda Sayyidina Abubakar bai da ita. Sayyidina Umar, manzon Allah ya tabbatar mana mutum ne wanda Allah ya mar hange, yana da hange, har ma annabi ya ce Allah ya halicci wasu mutane masu hange, idan akwai su cikin al'umma ta to Umar ne, in ji manzon Allah. Saboda haka idan Sayyidina Umar ya faɗi magana, sahabbai suna tsoronta, saboda duk maganar da Umar ya faɗa ba ta faɗuwa. Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Umar, wanda wannan magana ta Sayyidina Umar ita ce al-Imam Shatibi ya kawo a littafin al-Muwafaqat. Sayyidina Umar ya ce sayati qaumun, nan gaba akwai mutanen da za su bayyana a doron ƙasa, yujadilunakum bi shubuhatil Qur'an, za su dinga jayayya da ku da ayoyi masu rikitarwa na Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani yana da ayoyi kashi biyu. Akwai aya kashi guda bayyananniya ce, kowa ya san ma'anarta. Akwai ayar da ya zamanto akwai shubha tare da ita. To irin waɗannan ayoyi na shubha za su ɗauko su ringa rigima da ku. Shine sai Sayyiduna Umar ya ce fakhuduhum bil ahadisi. Idan mutum ya ɗauko ma Ƙur'ani zai yi gardama da kai, to ka ɗauko mar hadisan manzon Allah. Kaji inda hadisi yake da ranarsa. Saboda haka za ka ga mutum da Alƙur'ani sai ya halaka, mai riko da sunnar Manzon Allah, hadisin manzon Allah sai ya tsira. Kuma ka dubi tarihi za ka gane akasari jama'ar da aka yi waɗanda suka fanɗare ma sunnar Manzon Allah, farko za ka samu babu waɗanda suka kai su riko da Alƙur'ani. Amma saboda sun bar sunnar Manzon Allah sai suka tabe, wanda tun zamanin sahabbai aka same su. Farko su ne alkhawarij, kafin a kawo ga almu'tazila, wanda in ka dubi tarihinsu za ka ga kowannensu yana ƙoƙari ta wajen ibada, yana ƙoƙari ta wajen sanin Alƙur'ani. Domin haka malamai suke cewa idan ka san Alƙur'ani to aiki bai ƙare ba, wajibi ne ka nemi sanin sunnar Manzon Allah. In kuwa baka nema ba, to Alƙur'anin nan abin da manzon Allah yake faɗa hujjatul laka aw alayka, ƙarshen ta Alƙur'anin nan ya kai ka ga halaka. Saboda lokacin da mutum ya san Alƙur'ani bai nemi sanin hadisan manzon Allah ba, zai koma fassara Alƙur'ani da kansa, kuma Alƙur'ani ya fi haka. Shine Sayyidina Umar ya ce fakhuduhum bil ahadis fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillah. Sayyidina Umar ya ce idan mutum ya ce ya riƙi Alƙur'ani zai yi jayayya a kai, kai kuma yi riko da sunnar Manzon Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce wanda ya riƙe hadisin manzon Allah ya fi sanin Alƙur'ani akan mahaddacin Alƙur'ani. So kaga kenan dole sai ka dawo ga hadisin manzon Allah. Don haka a zamanin farko haddan Alƙur'ani na yara ne. A zamanin da, kaga yanzu dai na manya ne ko? A zamanin da ɗan shekara 1 zuwa 10, da yawa ma ba sa kaiwa 15 an gama. So amma wai dan ka haddace Alƙur'ani a ɗauke ka malami, a ba a maganin ka kowa. Lokacin za ka fara aiki, saboda sanin hadisin manzon Allah shine babban aiki. Wannan hadisi shi zai yi saitin ilimin da ka samu na Alƙur'ani. Saboda haka za ka ga mutum ya shekara 80 yana karatu saboda ƙoƙarin ya fahimci sunnar Manzon Allah. Amma Alƙur'ani ya haddace shi a shekara 7 ko shekara 10. Wannan kyautar Allah ne. To shine al-Imam Ash-Shatibi sai ya ce kaga magana Sayyidina Umar ɗin nan, alaihi hamala kasirun min ulama, malamai da yawa wato sun ɗauki magana Sayyidina Umar ɗin nan ba da kayayi ta ba, domin magana ce idan Sayyidina Umar ya ce nan gaba wasu mutane za su bayyana, ya aka yi sani? Kaga Sayyidina Umar ba annabin Allah ba ne, to ya aka yi san nan gaba za a samu irin su? To sai shi al-Imam Shatibi ya ce akwai hadisin manzon Allah, illa dai Sayyidina Umar bai faɗa ba ne. Wannan hadisin ya zo ta riwayar Abdullah bin Amr bin al-Asi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas.
Shi Allah baya karɓan ilimi ta fisgewa. Allah zai karɓi ilimi daga doron ƙasa, babu shakka. Za a ɗauke Alƙur'ani, za a ɗauke Islam. Allah kar ka nuna mana lokacin. Shine sai annabi ya ce idan Allah zai ɗauke ba fisgansa zai yi ba, walakin yaqbidul ilma, Allah zai karɓa ilimin ne bi qabdil ulama. Ta yaya za a karɓi ilimin? Sai a ringa karɓan malamai waɗanda sun san addini, wanda ya san Allah da manzonsa. Yau da gobe sai ka ji wannan ya mutu, jibi sai ka ji wancan ya mutu, gata sai ka ji wancan ya mutu. Manzon Allah ya ce da haka Allah ke ɗauke ilimin. Sai a wayi gari manzon Allah ya ce hatta iza lam yubqi aliman, babu malami ɗaya da ya rage a doron ƙasa sai ‘yan rudu. Shine manzon Allah ya ce ittakhadha an-nasu ru'asa juhalan, sai mutane su riki wasu shugabanni jahilai putuk. Fasu'ilu, a ringa musu tambaya, fa'aftau bi gairi ilmi, su ringa ba da fatawa babu ilimi. Shine manzon Allah ya ce fadallu wa adallu, saboda haka sai su bata kuma su batar da wasu. Allah ka saba mu ba ne. Wannan hadisi na Abdullah bin Amrin shine madogaro na magana Sayyidina Umar. Kaga annabi ya riga ya faɗa masa habbai abin da zai faru. Annabi ya gaya masa habbai ga abin da zai faru nan gaba. Hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi kaifa yuqbadul ilmu, ta yaya Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa. Sunan babin kenan. Don ba shakka nan gaba wallahi Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa. Allah kar ka nuna mana lokacin. Shine hadisi na 100 a Sahihu Muslim. Shi ma al-Imam Muslim ya masa babi, babu raf'il ilmi wa qabdihi, babi akan cewa nan gaba za a ɗauke ilimi, za a karɓe shi, wa zuhuril jahli, jahilci zai bayyana, wal fitani, da fitintinu fi akhiri zamani, a ƙarshen zamani fitintinu za su yi ta zuwa. Allah ka tsare mu. Shine hadisi na 2673. To sannan mutum na uku shine al-Imam Suyuti, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Abdurrahman bin Abubakar As-Suyuti, shekararsa 531 rabuwansa da duniya a yau. Al-Imam Suyuti yana da littafai da yawa, yana cikin waɗanda suka rubutu masu yawan gaske. Daga cikin littafansa akwai wani ɗan littafi guda ɗaya ƙarami, sunan shi Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna. Miftahul Jannati fil Ihtijaj bis Sunna, littafi ne ƙarami, a shafi na 14 ya ce man ankara hadisan nabiyyi, duk wanda ya musanta hadisin manzon Allah, ƙaulan kana aw fi'lan, maganan ta manzon Allah ko aikin manzon Allah, domin sunnar Manzon Allah tana zuwa ta maganar shi, sunnar Manzon Allah takan zo ta aikinsa. Idan mutum ya yi inkari game da sunnar annabi bi shartihi al-ma'ruf fil usul, na'am hadisin ya inganta, ba hadisi mai rauni ba, duk da haka mutum ya yi inkarin wannan hadisi, al-Imam Suyuti ya ce kharaja an da'iratil Islami, wannan mutumin ya fita daga da'iran musulunci, ba a sa shi a ciki. To sannan ga al-Imam Shaukani, al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shaukani, Allah ya mishi rahama, yana cikin malaman da ba su daɗe da rasuwa ba, ba su daɗe za a ce ba, duk da cewar shekararsa 192 rabuwansa da duniya. Idan ana magana mutanen da suke shekara 1000, kaga shi kaman bai daɗe ma da mutuwa ba aiko, amma 192 ai ba kusa ba. Kakanninka nawa za a ƙirga? Al-Imam Shaukani shekararsa 192 rabonsa da duniya, yana cikin fitattun malaman hadisi. Akwai littafinsa Irshadul Fuhul, shi ma littafin yana da kima. A juz'i na farko shafin 133 ya ce i'lam, ka sani, annahu qad ittafaqa man yu'taddu bihi min ahli ilmi, duk mutumin da ake nuna shi da yatsa a tarihin musulunci, in dai malami ne, tun daga wafatin manzon Allah zuwa yau, to malamin nan an yi ittifaki da shi, babu malami ɗaya da ya saba ala anna sunnatal mutahhara mustaqilla bi tashri'il ahkam. Ita sunnar Manzon Allah ba ta buƙatan sai da aya kafin za ta yi aiki. Idan aka ce annabi ya ce, to ba a duba alƙur'ani mai Allah ya ce, a'a a'a, Annabi ya ce, an gama. Sunna tana tsayuwa da kanta, ba ta buƙatar goyon bayan ayar Alƙur'ani. Sai malamai suka ce kuma ayar Alƙur'ani ba ta tsayuwa gare ka sai ka haɗa da sunnar Manzon Allah. Saboda haka yasa da yawa malamai ke cewa sunna ƙarfinta gare ka kai musulmi yana gaba ma da Alƙur'ani, saboda dole ka bi manzon Allah kafin ka karɓi maganar Allah. So kaga kenan sunna ita ce tsaninka na isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annaha kal qur'ani fi tahlilil halali. Al-imam Shaukani ya ce sunnar Manzon Allah kaman alqur'ani ne ta wajen halatta halal wa tahrimil harami ko haramta haram. Anna subuta hujjiyati sunnatul mutahhara wa istiqlalaha bi tashri'il ahkam daruratun diniyya. Saboda haka baka raba sunna da alqur'ani, wala yukhalifu fi dhalika illa man la hadda lahu fi dinil islam. Al-imam Shaukani ya ce babu wani malami wanda ya saba ma abin da ya faɗa sai dai mutumin da ba shi da rabo a addinin musulunci. So idan dai mutum yana da rabo a addinin musulunci, an san wane ya yi hidima ga Allah, ya yi hidima ga sunna, to za ka samu fahimta sa kenan a tsawon tarihi. Akwai buƙatar mu karanta tarihi. Sau da yawa jahilci yakan sa mutum ya halaka bai sani ba. A ce maka musulunci ya shekara 1400, ka san ko dai ai an yi malamai kafin yanzu ko? To akwai buƙatar ka san me suka ce kafin ka rungumi wata aƙida wanda baka da tabbaci a kanta. Me suka ce shekara 1400 ba kwana ba, suna da yawa. In ka dubi fatawar lajina mujallar na 3 shafi na 194, nan ma malamai suka ce as-sunnatu hiya al-masdaru Thani li shari'ati al-islamiyya ba'da al-Qur'an. Ba shakka shari'ar musulunci ta ginu ne akan abubuwa guda biyu, na farkon su alqur'ani, na biyun su sunnar Manzon Allah. Kuma alqur'ani shine gaba da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala wujubi al-amali bis sunnah. Duk malaman sunna sun yi ittifaki, duk malamai in dai na musulunci ne sun yi ittifaki akan cewa aiki da sunnar Manzon Allah dole ne, ba zaɓi ba ne, ba sai ka ga dama ba. Amma alladhi yunkiru al-amala bis sunna, mutumin da ya ce babu ruwansa da sunnar Manzon Allah, fa yakunu kafiran, wannan kafiri ne. Li'annahu mukazzibun lillah, saboda ya ƙaryata Allah, wa li rasulihi, ya ƙaryata manzon Allah, wa li ijma'il muslimina, kuma ya ƙaryata abin da musulmai fahimtar su ta haɗu a kansa tun daga farkon musulunci zuwa yau. Ya ƙaryata alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata ijma'in malaman sunna. Kaga baka sashi a da'irar musulunci. Saboda haka yasa malamai suka ce wannan ba a lissafi da shi. Wannan shi ake ce ma bid'a ta aqida, wanda malamai ke cewa in ma kai sallah a bayan shi, wannan sallah ba ta inganta ba, saboda duk malaman sunna sun yi ijma'i ba musulmi ba ne. So kaga ba wai kai ne zaka raɗa ma kanka sunan musulunci ba. Musulunci ya riga ya yi ka'ida, in ka dace da ka'idojin sai a ce wani musulmi ne, in ka saba ma ka'idojin sai a ce wani ba musulmi ba ne. So akwai ka'idoji, dole mu tsaya a kansu don mu tsira a duniya kafin lahira. Allah ya samu iya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, kafin mu karasa wannan babi, za mu yi magana kashi na biyu, wato shine cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta saba ma Alkur'ani ba. Akwai dalilai da suke nuna shi kansa Alkur'ani ya yi ishara ga sunnar Manzon Allah. Waɗannan dalilai guda huɗu, idan ka riƙe su, ba yanda za a yi wani ya ƙure ka, babu shi. Dalili na farko, Allah da kansa ya ce maganar manzon Allah wahayi ne, kalamuhu wahayi. Ta ina? A Suratun Najmi, wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya ba mu annabi shaida, manzon Allah baya magana ta son rai. Mai Allah ya ce? In huwa illa wahayun yuha. Maganarsa ba komi ba ce face da wahayi, wahayin ma ba zaɓin shi ba, yuha ake mai daga Allah. So idan mutum ya ce maka shi annabi in ya buɗe baki maganar ma daga Allah ne, kar ka yi musu, haka Allah ya faɗa. Saboda haka ashe idan Allah ya ce baya magana ta son zuciya, ba ana magana Alƙur'ani ba ne ko? Magana Alƙur'ani ai daban, maganarsa shi kansa manzon Allah. Allah ya ce manzon Allah bai magana shi kansa ta son zuciya, maganar da zai yi a matsayin mutum wahayi ne daga Allah. Duka ga magana ta ƙare. Kafin ka ce ba za a yi aiki da sunna ba, sai ka kau da wannan guri. Maganar manzon Allah wahayi ne. To ya za a yi a raba wahayin sunna da wahayin Alkur'ani? Kaga aiki ya samu mutum. Saboda haka yasa Ibn Hazmi a littafin Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam ya yi magana mai tsawo akai. Yace idan aka ce maka wahayi ga annabi, wahayin nan iri biyu ne. Akwai wahayi na Alkur'ani, shine a littafin da ake karanta shi, mu'jizun nizam, wanda yake da tsari mai ban mamaki, wanda aka ce a yi ibada ta tilawarsa. Kaga in za mu yi sallah Alkur'ani muke karantawa. Sai ce akwai wahayi na biyu, manqulun gairu mu'allafin wala mu'jazun nizami wala matluwin, wanda shine alkhabarul waridu an rasulillah. Maganar manzon Allah wahayi ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma akwai hadisin da ke nuna haka din ma, saboda akwai wani hadisi na Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin yana cikin waɗanda Allah ya musu ilimi, matashi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da ilimi, yana ya iya rubutu da karatu. To lokacin yana Makka, ya ce kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah uridu hifdhuhu. Duk abin da nake so in yi haddansa game da maganganun annabi, kawai sai in yi ta rubutawa, in yi ta rubutawa, saboda in ka sa alƙalami Allah yana albarka ma ilimi. Saboda haka yasa duk ƙere-ƙeren da ka gani a duniyan nan, duk abin da aka ƙera daga jirgin sama zuwa na ƙasa zuwa na ruwa, Baya albarka sai an ɗora alƙalami a kai. Wanda wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da suratul alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Wato alƙalami yana da albarka, don haka yasa in yana so ya haddace maganganun manzon Allah sai ya rubuta, in ya rubuta sai ya haddace. Fana hadni Quraish, sai mutanen Makka suka ce kai kai kai, ya kake haka? Ataktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi basharun? Duk abin da ya fito bakin annabi kana rubutawa, kai ka manta cewa annabi mutum ne? Ya takallamu fil ghadabi war rida, wani lokaci ya faɗi magana yana cikin fushi, wani lokaci ya faɗi magana yana cikin kwanciyar hankali. Ka rubuta komai, ai ka yi kuskure. Fa amsaktu anil kitabi, sai na daina. Yace a'a. Fa zakar, na ce to yanzu in zan daina wannan, ai ya kamata in gaya ma annabin tukuna. Fa zakartu zalika li rasulillah, da na zo sai na ce ya rasulullah, ni ina son duk maganganunka in ringa haddansu, duk maganganunka, ba abin da zai taimaka min sai dai in ina rubutawa. Amma fa ga abin da mutanen Makka suka ce min, ai kai mutum ne, saboda haka wani lokaci kakan faɗi magana kana cikin ɓacin rai, kakan faɗi magana kana cikin daɗin rai. Saboda haka in ma zan rubuta, in rubuta maganar da ka faɗa kana cikin daɗin rai, banda wanda ka faɗa kana cikin ɓacin rai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa au ma'a bi usbu'ihi ila fihi, manzon Allah sai da ya nuna bakinsa da yatsa ya ce uktub, rubuta komai. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa. Sai manzon Allah ya nuna bakin shi ya ce ma ya kharuju minhu illa haqqun, ba abin da ke fita daga bakin da ka ganin nan face gaskiya. Manzon Allah ya gaya mishi haka, ya ce duk abin da ya fito baki na rubuta. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 3646, da sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 1196. Na farko, wato duk maganar manzon Allah wahayi ne. Na biyu, wa'azin annabi wahayi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce wa'azin annabi wahayi ne, ai ka tabbata annabi yayi wa'azi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi. Tasirin wa'azinsa yasa aka waye gari da ni da kai muka zama musulmai a yau. Inda bai wa'azi ba da ba mu zama musulmai ba. Yayi wa'azi. To ina za mu ga wa'azin shi? Yana Qur'ani? Yana ciki? A baya cikin Alƙur'ani. In ka ce yana ciki, sai in ce kawo min inda ya yi ma Ƙuraishawa wa'azi a Ƙur'ani in ji. Lokacin da ya je Madina, Makka, Ta'ifa, Tabuka, yaƙi da ya yi kaza, duk maganganu manzo ina suke? Ba sa Ƙur'ani, suna ina? To suna ina? To ka dawo Alƙur'ani, Suratul Anbiya'i, aya ta 45. Annabi ya ce qul inna ma unzirukum bil wahayi, wa'azin da nake muku wahayi ne. Kaga kenan an sake samun dalilin da dole sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah, saboda wa'azin manzon Allah shi kansa wahayi ne. Shine ce wala yasma'u summu du'a idza ma yunzaru. Fa akhbara ta'ala kama qaddamna anna kalaman nabiyyi kulluhu, kalaman nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kulluhu wahayi. Duk maganar manzon Allah wahayi ne. Idan annabi yayi wa'azi, wahayi ne. Kaga ayar Alqur'ani ta tabbatar mana annabi yayi wa'azi, yayi gargaɗi ta hanyar wahayi. To ina gargaɗin? Dole sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah zaka samu ga irin salon wa'azin manzon Allah, ga yanda ya karantar a Makka, ya hijira ya dawo Madina, ga irin tsarin da ya bi har Allah ya bashi nasara, musuluncin na ya kafu. Wanda yana cikin bayanin al-Imam al-Baihaqi, shi ma akwai littafinsa guda kamar na al-Imam Suyuti. Al-Imam al-Baihaqi yana da Miftahul Janna, littafi ne ɗaya ƙarami amma muhimmin gaske, yana shafi na 16. Wannan yana cikin dalilai da al-Imam Zarqani ya kawo a littafin Manahilul Irfan, littafin Ulumul Qur'an, yana mujallar na biyu shafi na 239, wanda wannan ma yana cikin abin da Allah ya faɗa cikin Suratul Qiyama aya ta 16. Allah maɗaukaki ya ce ma annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina motsa harshe saboda gaggawan haddan Alqur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu.
Aikinmu ne mu haɗa alƙur'anin mu baka damar karatunsa. Fa'iza ƙara'anahu, in mun karanta, fattabi ƙur'anahu, sai ka bi karatun. An gama magana ta farko ko? To ga ta biyu. Me ya ce? Summa inna alaina bayanahu. Sannan bayanin alƙur'anin ma aikinmu ne. To ina bayanin alƙur'ani kuma? Ina yake? Kaga sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah. Saboda haka yasa kalmar inna alaina jam'ahu, jam'ul qur'ani, wanda yana nuna wahayin farko, wa qur'anahu, abama annabi damar karanta alqur'ani, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, thumma inna alaina bayanahu, bayanul alqur'ani, ba wancan alqur'anin ba ne, wahayi na biyu kenan. Kaga an dawo ga wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha, wanda ya nuna bayanin alqur'ani aikin Allah ne. Yace dan in ka dubi ayoyin nan, abin da a fili ma yake, a fili yake, ba a ɓoye ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna alaina jam'ahu, mu za mu haɗa alƙur'ani gare ka, wa ƙur'anahu, mu baka damar karatunsa, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, in mun karanta ka bi, shikenan Allah zai zauna da alƙur'anin a zuciyarka. Sannan alƙur'ani ya zauna a zuciyarka, ai da sauran aiki. Fahimtar alƙur'anin fa, bayanin alƙur'anin fa, sai Allah ya ce summa inna alaina bayanahu. Saboda haka hatta bayanin alƙur'anin aikin Allah ne. Don haka sunnar Manzon Allah ita ma kanta wahayi ne. To sannan na uku, malamai suka ce aikin annabi shi ma wahayi ne. Aikin annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, wanda za ka samu ayoyi da yawa cikin alkur'ani kamar suratul an'ami aya ta 106, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika. A suratu Yunus aya ta 109, wattabi ma yuha ilayka wasbir. A suratu Yunus aya ta 15, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ashe aikin annabi ma wahayi ne, wanda alkur'ani ya ba da shaida ayoyi da yawa. Idan kaga annabi ya aikata abu, Allah ya ce to wahayi ne. Kaga wancan aya, idan annabi ya faɗi magana wahayi ne. Wannan gefe, idan annabi ya aikata wani abu wahayi ne, wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa a suratul an'ami aya ta 50, in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Sannan na uku, umarnin annabi nan ma wahayi ne, wanda wannan ya zo cikin suratul ahzabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. A suratul nisa'i aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Domin umarnin annabi umarnin Allah ne. Domin tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wanda wannan ya zo a suratul nisa'i aya ta 59. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala ya ce Allah maɗaukaki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, ila Allah war rasuli. In kun samu jayayya, ku mayar da jayayyan ga Allah da manzonsa. To yanzu dai babu annabi. Idan za mu yi aiki da ayan nan, ya za mu yi da ita? Sai a mai da shi ga Qur'ani kadai? Kaga kenan sai a mai da shi ga sunnar Manzon Allah. Ai ko da annabi ba shi da rai, sunnarsa tana nan. Idan kuka samu jayayya, in ji Allah, ku mai da jayayyan nan ga Allah da manzo. To yanzu babu annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Tunda ya rasu, ai sunnarsa tana nan. Shine ya ce ar-raddu ila Allah huwa ar-raddu ila kitabihi wa ar-raddu ila rasulihi huwa ar-raddu ilayhi fi hayatihi wa ila sunnatihi ba'da wafatihi. Bayan rasuwar manzon Allah, sunnarsa tana nan. Na ƙarshe, al'amru bil akhdhi minhu. Allah ya gaya mana mu karɓi komai wajen manzon Allah. Abu na biyar kenan. Allah ya ce mu karɓi komai, bai ce alƙur'ani kaɗai ba. A suratul Hashir, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, in ji Allah ko? Abinda manzo ya baku ku karɓa. Ai Allah ya fi mu sanin akwai alƙur'ani ko? Da zai ce idan manzo ya baku ƙur'ani ku karɓa, ba haka ya ce ba. Ma atakumur rasul, duk abin da manzon Allah ya baku ku karɓa.
So kaga ba alqur'ani kadai ba, shi akwai sauran aiki. Idan annabi ya ce ku yi, sai ka ce a sai mun dubi alqur'ani kafin nan, in akwai za mu bi, in babu shi ba za mu yi ba. Kaga an saba ma Allah, domin Allah ya ce abin da manzo ya kawo ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku to ku tabbata kun bari. Wanda misalinsa ya zo a suratul Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. An saukar ma da alqur'ani, aiki ya rage kai wa mutane bayanin abin da aka saukar. To ga alqur'ani, ina bayanin manzon Allah? Sai an dawo ga sunnarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a kanta, ya karɓi rayukanmu a kanta, ya tada mu tare da masoyanta. Mu ci gaba da karatu. Hadisi na 86, akhbarana Ahmad akhbarana Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i. Har yanzu dai hadisin al-Imam al-Lalaka'i Hibatullah mai littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah. أخبرنا علي بن عمر بن إبراهيم حدثنا عثمان بن أحمد حدثنا عبد الكريم بن الهيثم حدثنا سعيد بن المغيرة الصياد حدثنا مخلد بن الحسين. Wancan almajirin al'imam al'auza'i da muka yi magana a kansa a baya shi ne muka sake dawa kuma wannan malamin nasa al'imam al'auza'i ya sake gaya masa, ya ce ya aba Muhammad, ya kai baban Muhammad, iza balagaka an rasulillahi hadisun, idan hadisi ya iso gare ka daga manzon Allah, fala tazunnanna gairahu, kar ka yi zaton waninsa, kar ka yi zaton akwai wata magana daban. Inda aka ce ga magana daga annabi, to ka karɓa kawai, dama da kai ake. Fa inna Muhammadan kana muballigan an rabbihi, saboda shi annabi Muhammad mai isar da sako ne daga Allah. Da zaran saƙon annabi ya iso gare ka, to hujja ta katse. Dama iya aikin annabi kenan, ya isar da saƙon Allah zuwa gare mu. Ya isar da saƙo, sai aka wayi gari wani malami ya faɗi saƙon, ya faɗo kunnanka, annabi ya gama aiki, saboda saƙo ya iso inda ake so. Ya ce saboda haka da zaran magana ta faɗo kunnanka, annabi ya ce, to baka da uzuri kuma, sai dai fa idan wannan magana bata inganta ba. Wannan yana cikin Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna, shafin 734. Sai hadisi na gaba, wa akhbarana Hibatullah bin al-Husayn, har yanzu dai hadisin shi al-Imam Lalaka'i. أخبرنا أحمد بن عبيد أخبرنا محمد بن الحسين حدثنا أحمد بن زهير حدثنا عبد الوهاب بن نجدة الحوطي حدثنا بقية بن الوليد الحميري، شي دي الماجرين الإمام الأوزاعي har yanzu kaga wannan shine hadisin sa na uku. حدثنا الأوزاعي، ya ce al-Imam al-Auza'i ya ce mana kana az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri wa Makhulun, da kuma al-Imam Makhulun ad-Damashqi, yaqulani, suna cewa amirul ahadith kama ja'at. Duk sa'ilin da kuka ga hadisai sun iso, to ku gudanar da su yanda suka iso. Kar ka yadda ka ci gyaran annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ka ci gyaran manzon Allah. Da an ce maka ga maganar annabi, to kar ka yadda ka ci gyara. Allah ka samu iya tsayawa. Sai hadisi na gaba, akhbarana Ahmad bin al-Husayn akhbarana Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i, har yanzu dai hadisin sa ne, Hibatullah bin al-Husayn al-Lalaka'i qala sami'tu Aba Muhammad, ya ce ya ji baban Muhammad shine Al-Hasan bin Usman bin Jabir, yaqulu, yana cewa sami'tu Aba Nasrin Ahmad ibn Yaqub bin Zazan. Ibn Zazan yana cikin almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Yana cikin mabiyansa, yana cewa balagani anna Ahmad bin Hanbal rahimahullahu qara'a alaihi rajulun, wato akwai ranar da al-Imam Ahmad ya karanta wannan aya, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, suratu Zumar aya ta 67. Ba su kimanta girman Allah yanda ya cancanta a kimanta girmansa ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, gashi ita ƙasa gaba ɗayanta damƙi ne na Allah a ranar ƙiyama. Was samawati matwiyatin bi yaminihi, was samawati matwiyatun bi yaminihi, sammai kuma ababen naɗewa ne da hannun damar Allah. Wato al-Imam Ahmad ya karanta wannan aya a majalisi.
Kala ya ce summa auma biyadihi, sai wannan mutumin ne karanta ayan sai ya yi alama da hannunsa, ya sunkuyar da hannunsa. Wato yana bayanin Allah zai naɗe sammai da damarsa, sai mutumin ya ɗanyi wata alama da hannun shi kamar shi ma yana naɗa wani abu. Kaga yana kamanta naɗewar sammai da Allah zai yi da hannunsa. Faƙala lahu Ahmad, sai al'imam Ahmad ya ce qata'aha Allah, Allah ya yanke wannan hannu, qata'aha Allah, Allah ya yanke wannan hannu, qata'aha Allah, Allah ya yanke wannan hannu. Al-imam Ahmad wato ya tsananta saboda me? Saboda shi wannan mutumin ya dan nuna alamar zai kamanta ma yanda Allah zai naɗe sammai ɗin. Kasan kuma haramun ne, laisa kamislihi shay'un, ba daidai ba ne a kamanta Allah da wani abu. Idan aka ce ƙasa damƙa guda ce ta Allah, kar ka yi misalinta da hannunka. Idan aka ce Allah zai naɗe sammai da hannunsa na dama, kar ka yi misali da hannunka. Saboda me? Saboda Allah ba abin da ke kama da shi. Aqidar Ahlus sunna ita ce ka karanta ka wuce. Shine magana da muka yi. Amirru al ahadith kama ja'at, ka gudanar da hadisai da ayoyin alqur'ani yanda suka zo. Summa harada, sai al-imam Ahmad ya juya wa qama, ya tashi ya bar gurin. A nan me yasa ya kawo mana wannan hadisi? Saboda ya nuna maka cewa duk mutumin da aƙidarsa ta gurɓata, nisantarsa shi ya fi dacewa. Shi yasa ya kawo hadisin nan a nan. Al'imamu Ahmad, mutumin ya kamanta abin da Allah zai yi a ranar kiyama na naɗe sammai, mutumin ya kamanta da hannunsa, sai al'imamu Ahmad ya ce Allah ya katse wannan hannu, Allah ya katse wannan hannu. Ya faɗa sau uku, sai al'imamu Ahmad ya tashi ya bar wurin. Ya tashi ya bar wurin saboda wannan mutumin ya yi bidi'a. Ba daidai ba ne a kamanta aikin Allah da wata siffa ta ɗan adam. Kuma kafin ya tashi sai da ya tsawatar, kaga sai da ya nuna abin da mutum ya aikata ba daidai ba ne. Al-imam Ahmad sai ya tashi. Wannan labarin yana cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, yana shafi na yana mujallal na 3 shafin 432, kuma yana littafin Abu Ya'la ibn al-Farra. Kana jin malamin da ake kiransa Abu Ya'la ibn al-Farra, yana da littafi Ibtalu Ta'wilati li Akhbari Sifati, shi ma littafin yana da kima. Al-imam Abu Ya'la shekararsa 980 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Yana shafin 106 a littafinsa. Hadisi na gaba, akhbarana Abu Bakarin As-Sabuni. Al-imam Abu Bakar As-Sabuni ya ba da labarin hadisin, ya ce akhbarana walidi, mahaifinsu ya gaya musu hadisin, shine Ismail bin Abdurrahman As-Sabuni. قال روى يزيد بن هارون في مجلسه حديث إسماعيل بن أبي خالد. يزيد بن هارون يا رويتو وانا حديثي نا إسماعيل بن أبي خالد أمجلس شي. وانا حديث عن قيس بن أبي حازم، عن كربو قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله البجلي. حديث جرير صحابي من الله في الرؤيا، حديث da ya zo da bayani cewa za a ga Allah a gidan aljanna, Allah ka samu na ciki. Ƙaulun Rasul, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanzuruna ila rabbikum, za ku ga Allah mahaliccinku, za ku kalli Allah, shine annazaru, za ku kalli Allah mahaliccinku kama tanzuruna ila alqamari, kamar yanda kuke kallon wata lailatul badri, a lokacin da wata ya cika. Faƙala rajulun fi majalisihi, sai wani mutum a wannan majalisin, shi wannan malami ya karanta wannan hadisin na Jarir bin Abdullahi al-Bajali wanda ke tabbatar da za a ga Allah a gidan aljanna, wanda ittifaqan. To amma da ya karanta hadisin, wani yana majalisin sai ya ce ya Aba Khalid, ma haza, ma ma'ana hadha hadis, me ma'anan wannan hadisin? Kaga kenan yana tantamar za a ga Allah a gidan aljanna. Ya za a gaya maka annabi ya ce za a ga Allah, sannan kai kuma kana tantama, kai ne wa? Wato sai ya zama yana tuhumar malamin, ma ma'ana hazal hadis, me ma'anan wannan hadisi, ya zaka ce za a ga Allah? Fa gadiba, sai shi malamin da yake wannan majalisi ya fusata, wa harada, ya tashi daga wannan gurin. Da ya tashi sai ya ce ma ashbahaka bi Subaygin, Me yayi kama da kai da Subaig? Akan ce mai Sabigu, akan ce Subaigu. Wa ahwajaka ila misli ma fu'ila bihi, kana da buƙatar a maka irin abin da aka yi masabigu, in ji malamin. Wato abin da ka aikata ya yi kama da abin da Sabigu ya aikata, kuma abin da aka yi masabigu ya cancanta a ce an maka shi. Sai ce wailaka, kai conka, man yadri kaifa haza, wa ya isa ya gaya maka yadda abin zai auku a kiyama? Wa zai gaya maka? Idan annabi ya ce za a ga Allah a gidan aljanna, annabi ya yi shiru kuma ya rasu, akwai wanda ya isa kuma ya bayani? Babu wanda ya isa ya bayani. Amma kuma abin da annabin ya faɗa dole mu gaskanta. Sauran bayani babu wanda zai yi, babu wanda ya isa ya gaya masa haka. Ya ce wa man yajuzu lahu an yujawiza hazal qawli, waye wanda ya halatta gare shi ya ƙetare daidai iya nan, iya inda annabi ya tsaya? Annabi ya ce za a ga Allah, sai ya shiru. Akwai wanda zai iya bayani kuma? Babu shi. Ila hadha alqawl alladhi jaa bihi alhadith, wanda hadisi ya zo da shi. Aw yatakallamu fihi bi shay'in min tilqa'i nafsihi, ko mutum yayi magana daga raɗin kansa ya ce zai fassara abin da manzon Allah bai fassara shi ba. Wa zai yi wannan illa man safiha nafsahu, face wanda ya wautar da ransa. In ka ga mutum yana ƙoƙarin fassara al'amari na gaibi, to wannan wato yana cewa mutum ne wanda ya wautar da kansa, bai san kimar kansa ba. Wastakhaffa bidinihi, kuma yake rena addininsa. Istakhaffa shine renawa. Shine sai ya kawo ka'ida a ƙarshe shi malamin ya ce idza sami'tumul hadisa an rasulillah, idan kun ji hadisi daga manzon Allah, fattabi'uhu, sai ku bi wannan hadisi, wala tabtadi'u fihi, kar ku kirkiro wani abu game da wannan hadisi. Fa innakum in ittaba'tumuhu, idan kun bi annabi, wa lam tumaru fihi, ba ku yi shakkan maganarsa ba, ya ce salimtum, to kun tsira. Wa in lam taf'alu, in ba ku yi haka ba, halaktum, to kun halaka. Saboda kan aka ce maka ga maganar manzon Allah, ko baka gane ba, ka yarda da ita, dan ba lalle ba ne ka gane. Akwai ilimin da ya fi ƙarfinka. Shi manzon Allah mutum ne mai ilimin gaske. Kar ka manta Allah ya zaɓe shi, ya sanar da shi ilimin da ba a taɓa sanar da ɗan adam ba. Allah ya sanar da shi duk abin da zai auku har zuwa tashin kiyama. Ya karantar da shi ilimin da ya kafa addinin musulunci. Ko yau ka yi tunani a ce maka a duniyan nan musulmi nawa ne, biliyan nawa, kuma wa'azin mutum ɗaya, wannan ya isa ka gane ba kamaka ba ne. Mutum ne na daban wanda Allah ya mar ilimin da ya fi ƙarfin namu. Saboda haka in ya faɗi magana ba lalle ba ne kai hankalinka ka gane, amma jama'a dan kai baka gane ba wani zai iya ganewa. Kuma idan magana ta gaibi ce, to sai ka bata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya shafi abin da ya shafi ranar tashin kiyama. To wannan mutum yana cewa akwai wani wanda ya irin wannan gatse, ana kiran shi Sabigu. Shine sai kawo hadisin sa nan, za mu karanta wanda shine ƙarshe. Warawa Hammad ibn Zaidin, Hammad bin Zaid ya ruwaito hadisi an Yazid bin Abi Hazim an Sulaiman bin Yasar. Wannan hadisin riwayar Sulaiman bin Yasar, waɗanda suka ba da labarin suna da yawa, amma wannan riwaya ce ta Sulaiman bin Yasar, wani tabi'i. Anna rajulan min Bani Tamim, an samu wani mutum a zamanin Sayyidina Umar, wanda shine mai malamin nan yake misali da shi, yana cewa kai magana da kai ta yi kama da ta Subaigu, ko a ce mai Sabigu. Abin da ya fi zuwa a hadisi Subaigu ne sunan shi, amma a wasalin da suka yi a nan sun sa Sabigu. Ya ce kuma irin abin da aka yi wa Subaigu ya kamata kai ma a maka. To ga labarin Subaigu din, shine wanda Suleiman bin Yasar yake bayarwa. Ya ce wani mutum ne daga kabilar Banu Tamim, yuqalu lahu, ana kiransa Sabigun, qadimal Madina, ya taho Madina. To akwai riwayar da ta zo ba Banu Tamim ba, Banu Gunaimin, Banu Gunaimin, mutanen Iraq. Maimakon Sabigu, Subaigu bin Islin sunansa, Subaigu bin Islin, akan ce Sabigu bin Islin. Ya taho Madina. Fakanat indahu kutubun, Da ya zo Madina sai ya zama yana da littafai, ya zo da littafai da yawa. Faja'ala yas'alu an mutashabihil Qur'an, ya dinga tambaya a garin Madina. Shi tambayoyin da yake yi rikita-rikita na Alqur'ani, abin da yake da wahalan ganewa shine yake so ya samu ilimi a kai. Faja'ala yas'alu an mutashabihil Qur'an fa balaga zalika Umar, labari ya isa ga Sayyidina Umar. Lokacin Sayyidina Umar ne shugaba. Fa ba'asa ilai, Sayyidina Umar ya aika a kira shi. Wa qad a'adda lahu arajinan nakhli, dama Sayyidina Umar ya matanadin wasu rassa na icen dabino. Ka san abin da za a yi da su, duka ne. Sayyidina Umar ya shirya rassa na dabino ba ɗaya ba, ya ajiye su. Falamma da kala alaihi, lokacin da wannan mutum ya shigo, jalasa, ya zauna. Faƙala, sai ya ce masa, man anta, waye kai? Kala, sai ya ce, ana Abdullahi Sabigu, ni ne bawan Allah Sabigu. Kala, sai Sayyidina Umar ya ce wa ana Abdullahi Umar. Ya ce masa, to ni kuma ni ne bawan Allah Umar. Summa hawa ilaihi, ai Sayyidina Umar bai jira ba, sai ya sauka kansa kawai da bugu. Faja'ala ya duribuhu, ya dinga ɗauko waɗannan rassa na dabino yana dukansa bitilkal arajin, waɗannan rassan. Fama zala ya duribuhu, bai bar dukansa ba hatta shajjahu, sai da ya fasa mar kai. Faja'ala damu yasilu ala wajhi, sai ga jini na zuba ta fuskar wannan mutum. Faƙala, sai ce, hasbuka ya amiran muminin, hakan ya isa ya shugaban muminai. Faƙad zahaba wallahi lazi kuntu ajidu fi ra'si, ai wannan dan damuwan da nake ji akan nawa yanzu babu shi. Ashe akwai wargin da duka ne maganinta, ba wa'azi ba ko? Yace wa fi riwayati Yahya bin Sa'id, akwai riwaya ta Yahya bin Sa'id, umira bihi, Sayyidina Umar ya ce a fitar da shi, fa duriba mi'ata saudin, aka mar bulala 100, summa ja'alahu fi baitin, aka sa shi a wani daki, hatta idza bari'a, sai da ya warke da abihi, Sayyidina Umar ya ce a sake kawo shi. Summa darabahu mi'ata sautin ukhra, ya sake mar bulala 100. Summa hamalahu ala qatabin, sannan ya dora shi akan siddin raƙumi. Wa kataba ila Abi Musa, ya rubuta takarda zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, wannan shine gwamna a can Iraq. Abinda wasiƙa Sayyidina Umar ta ɗauka, harrim alaihi mujalasatin nas. Sayyidina Umar ya ce idan wannan mutumin ya iso garinka, ka haramta mar zama da mutane, kar ka yadda ya ringa zama da mutane. Falam ya zalka zalika, haka ya zauna a can ƙasar Iraq hatta ata Abu Musa, sai da aka wayi gari shi da kansa ya zo ga gwamna ɗin, ya zo ga Abu Musa Lashari. Fa halafa bil aymanil mughallaza, ya yi rantsuwa da wasu rantsuwoyi masu kauri, shi da kansa yake rantsuwa ga gwamna, ma ya ji fi nafsihi mimma kana yajidu shay'an, duk wata yar damuwa da yake da ita na shubha yanzu babu ita, baya ji. Fa kataba ila Umar, sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya rubuta takarda ya aiko masa na Umar, yukhbiruhu, yana bashi labari. Fa kataba ilaihi, Sayyidina Umar sai ya ce a rubuta mai wasiƙa. Ma akhaluhu illa qad sadaqa, Sayyidina Umar ya ce ina ganin alamar gaskiya ya faɗa yanzu. Khalli bainahu wa baina mujalasatin nasi, Sayyidina Umar ya ce ka ƙyale shi yanzu yana iya zama da mutane. Ku duba yadda waɗannan shugabanni suka tsare aƙida, Allah ka samu iya koyi da su. Sai hadisi na ƙarshe, har yanzu dai wannan labarin ne. Wa fi riwayat Hammad bin Zaidin, akwai riwayar da ta zo ta Hammad bin Zaidin an Qatan bin Ka'b qala sami'tu rajulan min bani Ijlin yuqalu lahu Fulan bin Zur'ata yuhaddisu an abihi qala, ya ce ya ji wani mutum daga kabilar Banu Ijlin, bai faɗi sunansa ba, ya ce ana kiransa Fulan bin Zur'a, wani ɗan Zur'a, bai kawo sunan ba. Yuhaddisu an abihi, yana ba da labarin babansa, ƙala babansa ya ba da labarin shi Sabigu ɗin nan, ya ce laqad ra'aytu Sabiga ibn Aslin bil Basra, na ga Sabigu a ƙasar Basra. Laqad ra'aytu Sabiga bin Aslin bil Basra, ya ce ya ga Sabigu a ƙasar Basra, ƙasar Iraq, ka annahu ba'irun ajrab, kamar raƙumi wanda ya samu annoba.
Wato kamar raƙumi wanda ya shiga wani yanayi, mutumin ya lalace saboda dokar da Sayyidina Umar ya yi, kar a zauna da shi, kar a gan shi a wani majalisi. Sayyidina Umar ya haramta mar mu'amala da mutane. Ya ji'u ilal halqi, in ya taho majalisi, ka san abin da ake kira alhalqa shine inda mutane suka taru suna karatu. To zaka samu a masallaci akwai halakat daban-daban. Zaka samu akwai da'irar wannan malami, akwai da'irar wancan malami, akwai da'irar wancan malami. To idan ya taho wannan da'ira, fa kullama jalasa, yana zaunawa ila halqatin, qamu, sai mutanen da'irar su tashi gaba ɗaya, wa taraku, su bashi. Dan Allah ku dubi yadda mutanen farko suke kyamar mutumin da ya shigar da fitina cikin aƙidar musulunci, saboda horo gare shi. In ya taho tashi ake, sai a rufe majalisin. Fa in jalasa ila qaumin, in ya tafi wani gurin kuma ya zauna, lam ya'rifunahu, maimakon yu'rifunahu, kuskure ne, lam ya'rifunahu, idan waɗancan ba su san shi ba, nadahum ahlul halqatil ukhra, waɗancan da ke wata da'iran tunda sun san shi sai su kira, za su ce azamata amirul muminin. Da sun ga wannan mutumin zai zauna a wani majalisi sai a ce wannan fa doka ce ta shugaban muminai na duniya. Suna faɗa sai kowa ya tashi ya bar majalisin saboda a guji wannan mutumin, saboda ƙoƙarin kare aƙida kada a samu barna ta shigo cikinta. Wanda wannan ya zo cikin Kitabul Istizkar na Ibnu Abdul Barri, yana mujalla na 5 shafi na 70. Wa qalu azamatu amirin mu'minin Allah yukallam. Da zarar an ga zai zauna sai a ce azamatu amirin mu'minin. Idan aka ce azamatu, doka ce da shugaban muminai ya ƙarfafa. Azamatu wato aljiddu ma wukidat min amirin mu'minin. Wannan labarin yana cikin littafin Fada'ilu Sahaba na Abdullahi bin Ahmad, hadisi na 717, yana kitabu shari'a na al-Imam al-Ajurri, yana mujallar na farko shafin 152, har ma tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi. Akwai riwayoyi da aka samu na labarin daban-daban. Daga cikin riwayoyin da aka samu akwai wanda ta zo ainihin a littafin Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, hadisi na 1136, riwayar As-Sa'ibu bin Yazid. Yanda riwayar ta zo, ata Umar ibn al-Khattab, ranar Sayyidina Umar yana Madina, sai ga wasu mutane sun taho suka ce masa inna laqina rajulan yas'alu an ta'wil al-Qur'an. Sayyidina Umar tunda shine shugaba, suka ce akwai wani mutum da muka ga ya shigo Madina yana tambayoyi, to amma tambayarsa ba irin ta mutanen Madina ba ce. Sayyidina Umar ya ce wani irin tambaya? Shi tambayarsa duk ayar da take da wahalan fassara da wani abu wanda iliminsa ya ɓuya, wanda su ake kira mutashabihul Qur'an, to irin wannan ayar yake ta tambaya. Ya zo da littafai da yawa. Aka gaya masa Sayyidina Umar. Shine Sayyidina Umar sai yayi addu'a, Allahumma makkinni minhu, Allah ka bani damar in kama shi, in ji Sayyidina Umar. Sai da yayi addu'a. To shi Sayyidina Umar yana da wani hali na liyafa, Allah ka samu iya koyi da shi. Wato haka nan Sayyidina Umar yakan dafa abinci sai ya kira mutane su ci. To fa bainama Umar zata yawmin jalisan yugazzin nasa, wata rana Sayyidina Umar an dafa abinci mutane sun zo suna ci. Ija rajulun, sai ga wani mutum ya zo, alaihi siyabun wa imama, ga rawani, yayi shiga sosai, in ka gan shi kai ka ɗauka wani babban malami ne. Wata gazza, yana zuwa ko ya miƙe kafansa ya kama cin abinci, tunda dai ana ciyar da kowa. Hatta idza faraga, sai da ya gama cin abinci sai ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin. Sai ce na'am. Wazariyati zarwa falhamilati wiqra, ina son fasaran su. Sayyidina Umar ya ce an taho, yawwa, Allah ya kawo min shi. Wa qama ilaihi wa hasara an zira'ai. Sayyidina Umar ya cakumo shi, ya nade hannun rigansa, kai ka ɗauka dambe za a yi. Falam yazal yaljiluduhu, dukansa yake hatta saqata imamatu, sai da rawanin mutum ya faɗi. Wallazi nafsu Umar biyadihi law wajadtuka makhluqan. Lokacin sai na Umar ya ƙyale shi, Ya ce sa'an da kai rawaninka da ya faɗi banga kana da aski ba, saboda a wancan lokaci mutanen da ke aske kansu sai ya zama kamar tambari na alkhawarij, alama ce ta khawarij. Suna Umar ya ce to sa'an ka kenan, amma ba don haka ba da rawanin nan da ya faɗi kanka ne zai faɗi. Ci albisuhu siyaban wahmiluhu ala qatabi, lokacin da ya ba da doka aka fi da shi. Akwai riwaya ta Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib shi ma tabi'i ne, shi kuma yanda ya faɗa ya ce ja'a Subaygun tamimi ila Umar Ibn al-Khattab. A lokacin da ya zo yayi masa na Umar tambaya, sai na Umar duk ya bashi amsa. Yace akhbirni an zariyati zarwa, ina so ka fassara min wannan aya. Sai na Umar ya ce hiyar riyahu, iska ce Allah yake rantsuwa da ita. Walaula anni sami'tu rasulullahi yaquluhu ma qultuhu, in ba don na ji manzon Allah ne ya fassara haka ba da ban fassara ba, in ji Sayyidina Umar. Sai ya ce fa akhbirni anil muqassimati amra. To kuma da Allah ya ce wal muqassimati amra fa, sai Sayyidina Umar ya ce hiyal mala'ika, wannan kuma mala'iku ne. Walaula anni sami'tu rasulullahi yaquluhu ma qultuhu, in ba dan na ji manzon Allah yana faɗa ba da ban faɗa ba. Sai ya ce to fa akhbirni anil jariyati yusra, wannan ayar kuma me fassaranta? Sai Sayyidina Umar ya ce hiya sufunu, jiragen ruwa ne. Walaula anni sami'tu rasulullahi yaquluhu ma qultuhu, wannan ma in ba dan na ji annabi ne ya fassara ba da ban fassara ba. Ka gama tambayar? Ya ce eh. Ce to madalla. Sun ma amara bihi, ya ce to ku riƙe min shi. Kaga kenan ba a ki amsa tambayan ba ai. Faduriba mi'a, sai da aka mar bulala 100, to kahin nan aka sake shi. Wannan ya zo cikin littafai da yawa, malamai sun tabbatar da abin. Ga kitabu itiqadi ahli sunnati na al-imam Lalaka'i yana tafsirin suratu Zariyati. In ka duba tafsirin Ibn Kasir shi ma ya kawo wannan labari. Da akwai littafin Asarimul Munki fi raddi ala Subuki na Muhammad bin Abdulhadi al-Maqdisi, ya kawo misali da wannan labari, yake gwada maka cewa su sahabbai hatta tafsirinsu ba sa son ma ya wuce tafsirin manzon Allah. Ka duba inda Sayyidina Umar in ya fassara kalma sai ya ce in ba don annabi ne ya faɗa ba, ya ce wallahi ba zan faɗa ba. Allah ka samu iya koyi da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.